الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو muna 8 ne ga watan Al-Muharram, hijira 1447, wanda ya daidai da 3 ga watan 7 shekara 2025, a wannan masallaci Masjidu Ahlul Baiti was Sahaba, a wannan unguwa ta Tudun Wada, wannan layi na Hausawa Road, inda muke gabatar da darasi cikin littafin Almar'atu Almuslima ko Sifatul Mar'atul Muslima fi Daw'il Kitabi was Sunna, wanda ina ganin kaman darasi na 60 da nawa muka tashi ma shida. Wa an Abdullahi bin Abbasin ƙala, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Ala ukhbirukum bi nisa'ikum min ahli aljanna? Ba nan ba ku labarin matan ku ba, wato daga cikin 'yan aljanna?" Sai ya ce wato alwadudul waludu alwa'udu ala zawjiha. Idan an ce alwadudu, ita ce wato wacce take masoyiya, sannan alwaludu wacce take haihuwa, sannan alwa'udu wacce take amfanar da mijinta, shine ma'anan alwa'udu. Kuna ganewa? Anya ana tare da ni kuwa? Ko dai saboda ba lasifikan nan ne yasa ba a ji? To mace alwadudu masoyiya, daga alwuddu ne, daga na aka samu almawadda. Sannan alwaludu wacce take haihuwa, mun faɗi cewa shi lamarin haihuwa yana wajen Allah, amma Allah subhanahu wata'ala bai hana bayi dangane da hasashe akan gaibu ba. Kuna ganewa? Kamar yadda yanzu ana iya kallon sama a ce za a iya yin ruwa saboda yanayi kaza. Yanzu ko ba masana geography ba, ko manoma ne waɗanda suka saba zama a gona, wani lokaci in hadari ya taso, in suka kalli yanayin hadarin da lokacin da hadarin ya taso, suna iya fahimta cewa za a yi ruwa ko ba za a yi ba. Tunda ko a nan unguwar akwai su wanda muke tare da su, galibin hadari ya taso, in suka zo suka kalli gabas, in suka ce gaskiya hadarin nan da wuya a yi ruwa, kuma za ku ga da wuya a yi. Amma in suka kalla suka ce muku za a yi ruwa, to za a yi. To bisa ga wannan ne sai a kalli wata, sai a yi hasashe, sai a ce to mace mai kama kaza ko mai iri kaza ko irin yanayin gidan da ta fito, to akwai yiwuwar za ta iya haihuwa. Kuna ganewa? Amma ba ta wasu ƙabilu za a yi ba. Akwai ƙabilun da in ana so a gane mace za ta haihu ko ba za ta haihu ba, to kafin aure dole namiji ya kwanta da ita. In ta haihu, bayan ta haihu sai a ɗaura aure. Yanzu sun gane cewa alwaludu tana haihuwa. Kuna ganewa? Yawwa. Sannan alwa'udu ita ce wacce take da amfani ala zawjiha akan mijinta, shine allati idza adat aw uziyat, wacce in ta cutar ko aka cutar da ita, ta yi ba daidai ba ko aka yi mata ba daidai ba, hatta ja'at, har sai ta zo, ta akhuda, hatta ta akhuda bi yadi zawjiha, takan kama hannun mijinta, thumma taqulu, sannan ta ce: "Wallahi la azuqu gamasan", wato ba zan iya ɗanɗanan bacci ba, hatta tarda, har sai idan ka yadda. Wato wacce ko ita ta yi kuskure ko ita kaiwa, lokacin da duk ta fahimci mijinta ya ɗauki wani irin mataki na fushi da ita, to za ku ga cewa hankalinta bai iya kwanciya lokacin da yake ci. Amma wasu matan a shekara ma ana gaba, ai ta gaba, Allah ya ba da sa'a, haka suke. Wasu mazan kuma su kansu gaskiya ba su da kirki, tunda mu muna ganin kyasa-kyasai iri-iri, sai dai yadda hali ya kawai.
Kuna ganewa? Wanda haka mun yi bayanin irin wannan a baya. Wa Mu'adh bin Jabal an annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce la tu'di mar'atun zawjaha fi dunya, mace ba za ta cutar da mijinta ba a duniya, illa qala zawjatuhu min al-hur al-'in, face sai matarsa daga cikin hurul 'ini da aka zaɓan masa. Idan an ce wa mace hurul 'in, ita ce matar da take da ido, bayan yadda idon ya fito ya zamanto madaidaici ta fuskar girma, to baƙin cikin ya zama baƙi mataki uku, ya zama baƙi siɗik, baƙi wulik, baƙi fitik, sannan kuma sai ratsin fari sal da fari ƙal da fari fat sai ya zo ya ratsa cikin baƙi siɗik, baƙi fitik, baƙi wulik. Ita ce hurun in. Da haka za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wannan a cikin Alƙur'ani lokacin da yake faɗan sakamakon da yema mata wato a aljanna zai yi wa maza, sai ce wa hurun in. Da wannan ne za ku fahimci zaman duniya da lahira. Allah ya riga ya sanya ita mace tabi'a ce ga namiji. Shi yasa ai wasu ke cewa to ya aka yi maza za a ba su wasu matan a aljanna, su kuma mazan matan wani tanadi aka yi musu aljanna ko kuwa? A'a, sai dan wannan ka'idar ita mace wanda ta rayu da shi rayuwarta ta ƙarshe, in Allah ya sa ta yi imani to a can za a haɗu aljanna. Kuna gane? In ba ta za ta so shi a can. Saboda ai ita rayuwar duniya ai ba a kiyasinta da tawa. Ba ku ga cewa shan giya duniya haramun ba ne, amma a aljanna akwai giya ko babu? Akwai. To giyar duniya za a yi kiyasanta da lahira. Ai ko shiga aljannan ma ba za a shiga ba. Allah sai da ya ce wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin. Duk abin da ke cikin kirazan mutane na damuwa sai an cire musu shi tukunna. Haɗuwar ku da kuke nan a yi karatu, a yi mu'amaloli, dole za ku ga wani sai ya ma wani ba daidai ba. Wata haƙƙi na wance ce ya kamata a ba wance, wance ta danne ta ƙi bata, ko wance ta zo da wuri ta kama guri, wata ta zo daga baya ta cire ta zaune gurin, kuma a yi juyin duniya ta tashi ta ƙi tashi. Lala damuwa ne ko ba damuwa ba? Damuwa ne. To irin waɗannan damuwoyin da aka yi na mu'amala, haka Allah ya ce ba za a shiga aljanna ba wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin. Da abin da ke cikin kirazan mutane na damuwa a nan duniya ta fuskar hudodin da aka yi, to sai an cire wannan a kirazan mutane, sannan in ma za a shiga aljanna sannan a shiga ainihin wato aljanna. Shine dalilin da yasa ko ga Allah ya hana wani ya auri matar manzon Allah bayan annabi ya bar duniya, saboda matansa ne a duniya, matansa ne a ina? A lahira. Kuma an samu wasu daga cikin sahabbai mata ne suka wa mazajensu alƙawari don su haɗu da su a aljanna, cewa bayan mazajen sun bar duniya ba za su auri kowa ba, kuma haka aka yi. Amma sai dai bambancin ke yanzu da su, su suna da tabbaci akan mazajen yan aljanna ne, su ma suna da tabbas su ma yan aljanna ne, bambancin su da su shine mutuwa. Ke kuma yanzu mijinki dan ya mutu akan musulunci, wace shaida kike da shi cewa aljanna zai tafi? Dan aljanna ne kai tsaye. Ke ma wace shaida kike da ita cewa aljanna zaki tafi dan Allah? Akwai wannan shaida? To tunda ba wannan shaida kuwa, to kun ga sai dai abu a hankali, a yi kyakkyawan zato, a yi fatan alkhairi. Iya abin da za a iya yin kenan. Sannan duk yadda matar aljanna take da kyau, da yadda Allah ya faɗi sifofinta da ƙimarta, idan fa mace a duniya ta bi Allah subhanahu wa ta'ala aka ji har yanzu ita ta duniya tana gaba da waccan hurul in. Kuna ganewa? Yana cikin dalilan da yasa kuka ga dan aljanna an bashi adadin mata da yawa, matan da suka bi shi a nan duniya ba su da damuwa, saboda Allah ba zai musu matsayi ɗaya ba. Kuma na cikin ai dama abin da Yake damun ku wani lokaci idan mutum zai ƙaro aure shine kan wata ta zo ta ƙwace mijin ku. To su ba ƙwace mijin za su yi ba, tunda ba a ma kawo matan aljannan daidai da kimar matan da suka bi Allah a nan duniya ba. Allah ya sa kun gane karatun. Ana ganewa? Ba ma kawo wannan ba. To idan sai ta ce la tu'zi, kakka cutar da shi. Qatalaki Allahu, Allah ya wadanki. Wannan addu'a ce. Fa inna ma huwa indaka dakhilun yushiku an yufari yake ilaina. Dama shi a wajenki ko da yake zaune da shi a duniya bako ne, saura kaɗan kiris ya rabu da ke ya dawo zuwa ainihin wato gare mu. Wannan wa qala Shaykh al-Albani fil hadith kama tara indarul lizawjat al-mu'ziyati. A ciki akwai gargaɗi dangane da wato mata waɗanda suke yin amfani da damar su suke cutar da ainihin wato mazajensu. Saboda haka shi maganan aure fa kullum fa ba cuta ba cutarwa. In mace ta fahimci ana cutar da ita ba za ta iya zama ba, to kar ta ce ita ma sai ta yi cuta. Akwai wani larabci da Bahaushe yake wai katala muzi, wai ka kashe mugu tun kafin mugu ya kashe ka. Ba haka Bahaushe yake cewa ba, wai katala muzi qabala an ya muzika. Wannan larabcin banza ne. Akwai karin magana da dama da Bahaushe yake amfani da su ba daidai ba ne, kuskure ne, magwazanci ne. Da Bahaushe ke cewa dare ɗaya dare ɗaya Allah kan yi bature. Wannan maganan gaskiya ne? Ba gaskiya ba ne. Ko baturen sai wata 9 a ciki kafin ya zo duniya. Wannan ba maganan ana faɗa ne ga wanda ya kamata ya tashi wani abu sai in an yi magana sai ya ce wa dare ɗaya Allah kan yi bature. Eh, as'alullah, ina roƙon Allah, as'alu min Allah ta'ala an yu'inana ala ta'atihi, ala ta'atihim. Tunda mace ce shi yasa ta ce muna roƙon Allah ya taimake mu wajen yi wa mazajen mu da'a, wa adama aziyatihim, da kuma rashin cutar da su, wa an yusabbirana alaihim, sannan Allah ka ba mu yin haƙuri akan su, wa an yusliha alsinatana bimannihi wa karamihi, sannan Allah ya gyara harshen mu da baiwarsa da karamcinsa. Wa an Sa'ad bin Abi Waqqas anna Rasulullahi qala, ya ce salatu, nau'in mutane uku ko abu uku min sa'ada suna cikin nau'i na arziki. Almar'atu salihah taraha tu'jibuka, mace ta kirki wacce duk sanda ka ganta take burge ka. To bil aksi ta ɓangaren matan haka yana cikin arziki ga mace shine namiji wa namiji mutumin kirki. Saboda kamar yadda muka sha faɗa, ita mace matsalolinta guda 90 cikin 100 da wahalarta da jin daɗinta duka suna farawa ne daga lokacin da ta yi aure. Idan kina gidanku kina ganin kina cikin matsala ko, to idan kika yi aure, in kika yi rashin sa'an miji, to duk wahalar da kike ganin kina sha a gidanku, to kaso 10 kika sha, yanzu za ki fuskanci 90 ne. Kuna ganewa? To kazalika ma mace in daɗi take ji a gidansu, to dukkan daɗin da ta ji bai wuce kaso 10 ba. Yanzu ne za ta fuskanci kaso 90 cikin 100 na daɗin da za ta ji a rayuwarta. Kawai yanzu yana da alaƙa yanzu wa ta aura ne. Wannan shine abin da ke ainihin wato faruwa. To da haka sai yake cewa a wata gibu, sannan ka faku ta yadda baka nan, fata amanuha ala nafsiha wa malika, ka samu aminci akan ta dangane da dukiyarka da kanta. Wadabbatu takunu wati'atan fatulhiquka bi ashabika. Allah ya baka abin hawa wanda ya dace, wanda duk sanda zaka yi tafiya abokan tafiyarka ba za su tsere maka ba. In mota ce ta zama lafiyayya, wancan karan ababen hawa da makamantansu. Wadaru takunu wasi'atan kasiratan almarafiqi, sannan gida ya zamanto yana da yalwa. Wa salasun min ash-shaqa'i, abubuwa guda uku kuma suna daga cikin alama na rashin arziki. Almar'atu taraha fatasu'uka wa tahmilu lisanaha alayka, matar da duk sanda ka ganta sai ta bakanta maka rai, sannan tana iya sakin harshen ta kowane lokaci, duk abin da ta ga dama sakin shi za ta yi.
Wa in gibta lam ta'manha ala nafsiha wa malika, in baka nan baka da aminci akan ta, akan dukiyarka ko akan ta. Wa dabbatu takunu qatufan, da kuma abin hawan da zai zamanto yana da jinkiri wajen tafiya. Fa in darabtaha, in ka ce za ta gidage, za ka dake ta saboda ta ƙin sauri, at abatka, wato ta gajiyar da kai. Wa in taraktaha, in kuma ka ƙyale ta, lam tulhika bi ashabika, ba za ta iya riskar da kai da abokan tafiyarka ba. Wadaru, da kuma gida, takunu dayiqatan qalilal marafiqi, wacce zai zamanto tana da ainihin wato kunci, wacce take da ƙarancin kayan amfani a cikin wannan ainihin wato gida ɗin. Wa an Abi Umamata qala, manzon Allah yake cewa salasatun, nau'in mutane guda uku, la tujawizu salatuhum adanahum, sallar su bata wuce kunnan su. Al-abdul abiqu, gudajjen bawa. Kuna ganewa? A ƙa'ida ta musulunci, lokacin da ake bauta, wani je siyo ka da kuɗi, sai dai shi yana maka mu'amalar da bata da kyau, a ce ya ji tsoron Allah ya bari, amma baka da damar ka gudu. Shi yasa ku ga alaƙar iyaye da ɗa, annabi ya ce ba abin da uba ɗa zai iya wa iyayensa a duniya iya biyan su irin ya same su cikin bauta ya isiye su ya ‘yanta su, saboda matsalar da bauta take da shi. Da haka wannan yasa Allah ya faɗe shi matakin ni'ima ta ɓangare ɗaya lokacin da ya ce wa istaqulu lillazi an'ama Allahu alaihi, ka tuna lokacin da kake faɗa akan wanda Allah ya ni'ima gare shi, wa an'amta alaihi, kai ma kai ni'ima gare shi. Waye wanda Allah ya ni'ima gare shi? Shine Zaid bin Harisa. Ni'ima ta farko da tafi kowace ni'ima a duniya ita ce ni'imar musulunci. Sannan kai kuma kai masa ni'ima shine samun sa a bawa annabi ya yanta shi. Allah sai ya faɗa ya haɗa su ni'ima biyu, ni'imar shigowarsa musulunci da kuma ni'iman a same shi yana bawa a ainihin wato yanta shi. Ina fata an gane. Shi yasa ko gana daga cikin abin da Allah ya zargi annabi Yunus da shi cewa id abaqa ila al-fulk al-mashhur, lokacin da ya gudu ya shiga cikin jirgin ruwa da aka makare shi da lodin mutane. To al-abdul abiqu, gudajjen bawa, hatta yarji, har sai ya koma mai gidan shi. Wa mar'atun, da matar da batat wa zawjuha alaiha saqitun, wacce za ta kwana mijinta yana fushi da ita, ko musamman a rashin sa'a matsalar daga gurinta ba daga gurin shi ba. In daga gurin shi ne to kuma kun ga wannan ai sai a hankali ko eh. Wa Imamu qaumin, da wanda zai zo yana wa mutane limanci, wa hum lahu karihuna, ba sa son ya jagorance su, amma da ƙarfin bala'i sai ya musu sallah. Akwai wayannan yan tashin hankalin, kana wa mutane limanci sun nuna ba sa so, ka haƙura mana, amma ka ce sai ko za a mutu sai ka yi limanci saboda kawai jarabawa. Wa allaqit ibn Sabrata qala, yake ta kuntu wafida bani al-muntafiqi, na kasance ina daga cikin baƙin da suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na kabilar bani al-muntafiq, aw fi wafd bani al-muntafiq ila rasulillahi. Qala, sai ya ce falamma qadimna ala rasulillahi, lokacin da muka zo wajen annabi, falam nusadifhu, ba mu samu annabi lokacin ba, fi manzilihi, a gidansa. Wasadafna Aisha ta Ummul mu'minin radiyallahu anha, sai muka samu Nana Aisha matar manzon Allah. Qala, sai yake cewa mai ruwaya, fa amarat lana, sai Nana Aisha sai ta umarni gare mu bi khaziratin khadira, wato shine wani yanki na nama. Wa hiya lahamun yuqta'u sigaran wa yusabbu alaiha alma alkathir, naman da za a yayyanka shi yayi yawa, sannan a kawo ruwa a zuba masa da yawa, alama ne na cewa za a yi romo kenan ku. Wasu ne atlana, sai aka sana'anta shi gare mu a matsayin abinci. Qala, mai ruwaya ya ƙara cewa utina bi qina'in wal qina'u at-tabqu fihi at-tamru, sai aka zo da tire, tiren da yake akwai dabino a ciki. Summa ja'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya zo, fa qala, sai hal asabtum shay'an aw umira lakum bi shay'in? Da ya zo ya ga baki ya ce ko kun samu wani abu, ko an yi umarnin a kawo muku wani abu?
Qala, sai mai ruwa ya ce, kulna, sai muka ce, na'am ya rasulullahi, eh, mun samu wani abu. Qala, sai yake cewa, fa baina nahnu ma rasulullahi julusun, muna tare da annabi ana zaune, iz dafa arra'i ganamahu, sai ga wani mai kiyayi ya koro dabbobinsa ilal marahi, zuwa ga inda ake ɗaure dabbobi. Almarahi shine ma ta'awi ilaihi al-ibl wal ganamu bil layli, duk gurin da za a keɓance a gida idan dabbobi sun dawo daga kiwo a tattara su gurin, ana ce masa almarahi. Wa ma'ahu salkatu ta'yaru, tare da shi akwai ainihin wato ɗa na ainihin wato abin nan na ɗan tinkiya ko akuya wanda aka haifa yana kuka. Faƙala, sai manzon Allah yake cewa, ma walatta ya fulanu, mai dabbobinka suka haifa ni ya kai wani? Ƙala, sai ce, bahamatan, wato akuya ce aka haifa. Ƙala, sai ce, fasbaha lana makana hashatan, to amma kafin wannan yanka mana ainihin wato akuya. Thumma qala, sannan sai ce, la tahsibanna, wa lam yaqul la tahsib, la tahsabanna, bai ce kada ka yi tsammani ba, domin akwai da kisra da kuma fataha suna da bambanci. Ana min ajalika da bahana, da ya ce mai wanda ya dawo daga kiwo yanka, da ya yanka sai ce, to kada ka yi tsammanin ko cewa bakin, kada ku yi tsammanin, ko ɗaya daga cikin bakin, kar ku yi tsammanin mun yanka ne anna min ajlika dhabahana, saboda ku muka yi, saboda kai kaɗai muka yi wannan yankan. Lana ganamun mi'atun la nuridu ko la nuridu an tazida, muna da ainihin wato dabbobi guda 100, ba masu adadin ya wuce haka. An zo da tumaki misali guda 100 ne, an fita kiwo, kafin a dawo sai ɗaya ta haihu. Yanzu tun da ɗaya ta haihu sun zama guda 100 da nawa? Da ɗaya. To a daidai lokacin kuma sai ga baƙi sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai annabi ya ce ma mai kiwon su, ka yanka guda ɗaya a ciki dan bana so adadin ya wuce guda 100. Shine sai ce, to kada ka yi tsammanin saboda kai ne muka yanka wannan guda ɗayan. Fa idza walada ra'i bahamatan zabahna makana hashatan, idan makiyayi, fa idza wallada ra'i bahamatan zabahna makana hashatan, idan wato makiyayi ya haifu wato wata ƙaraman, sai mu yanka wata a madadin wata. Qala, sai ce, qultu ya rasulullah inna li mar'atan. To kun ga lokacin da ya koro dabbobin suke wannan magana da shi, sai shi wannan makiyayin yake cewa, ya rasulullah, ina da mata, wa fi lisaniha shay'an, a harshen ta akwai wani abu. Me yake nufi da wa fi lisaniha shay'an? Mata ce da duk abin da ya fito daga bakinta faɗa take yi. Kuna ganewa? Ya'ani shine ya ce albaza'a, tana da gautsin harshe, harshen ta yanda ƙasar reza saboda mugun kaifinsa bai da daɗi. Qala, sai manzo Allah ya ce, to fatalliqha idan, in dai ka tabbatar haka matarka take, to ka sake ta. To kun ga abin da annabi zai ba da formula, in ya zamanto mace tana da mugun kaifin baki. Kun san kaifin baki akwai wanda na iya magana ne kawai, akwai kaifin baki da ma'anar mace ce in ka faɗi ɗaya sai ta faɗi biyar, kuma magana mara kyau za ta yawa za ta yi. Sai manzo Allah ya ce, to in ko haka ne, to ka sake ta. Qala, sai ce, qultu ya rasulullah inna laha suhba wali minha walad. To tunda ya ce inna li ko inna laha suhba, tana da suhubantaka tare da ni, sannan kuma bayan wannan kuma da kuma ɗa tare da ita. Qala, sai annabi ya ce, to famurha yaqulu idha, sai ce, to tunda haka ne, kun ga annabi ya bashi maganin farko, sake ta. Sai ya kawo annabi uzuri da ma'anan, ya rasulullahi, mata ta ce fa alama ne cewa ina son ta ba, duk da yadda ka ji na ce mata tana da kaifin baki, sannan kuma ga ɗa muna tare da. Sai annabi ya ce, to tunda haka ne, iza, to kai mata wa'azi, fa in yaku fiha khairun fasatafa'al, in dai akwai alheri tattare da ita, in kai mata wa'azi, in Allah da za ta gyara. Wala tadrib da'inataka kadarbika umayyataka, kada ka zaki ta daki Abokiyar zamanka. Asalin yawma za'anikum wa yawma iqamatikum, azza'anu shine cirantuwa. Kada ka daki abokiyar zamanka irin yadda kake kama bawa kai ta duka. Kuna ganewa? Da akwai wanda in rikici ya haɗa su da mace, wani in zai duka ma har bismillah sai ya fara kafin ya fara dukan. Saboda haka musulunci da ya kawo matakan duka, abin da yasa ko ga ake ta samun matsala ko matakan ne ba a bi, shi yasa ake samun matsala. Kuma kamar yadda muka faɗa a nan gurin, matakan da shari'a ta kawo uku. Na farko, a yi wa mace wa'azi. Mace tana abun da ba daidai ba, namiji ya mata, ya sa iyayen su yi mata, ya yi sun yi taƙiji. Na biyu, ya ƙaurace mata gurin kwanciya. Na uku da Ƙur'ani ya ce a dake ta dukan da ba zai tayar da jiki ba, shine abin da annabi ya bayani. Da Allah, yarinyar da kuka san an mata wa'azi tana abin da ba daidai ba, ta ƙi bari, mijin ya ƙaurace mata ta ƙi bari. Dan Allah da a sako muku ita ta dawo. Tunda kun san matsalar daga gurinta ne ba daga wurin wa ba. Kafin ma mijin ya mata duka, ba ku ya kamata ku taru ku yi mata duka ba ta zauna? Lokacin da kuka dake ta dan ta zauna gidan miji, ba kwa san ta ne? Ko duka ne nawa na ladabtarwa? Ba bugu ba ne na ladabtarwa? Kuma wani lokaci, musamman idan mace 'yar dangi ce tana da yayye maza, dala wata in ta san cewa in ce abu yayyanta za su taru a kanta, dala tana fara yin wani abu? Ba za ta fara yi ba. Wacce ta san za ta yi rashin mutunci ta zo gida, baban ya bincika ya gane ba ta da gaskiya, ya ce yayyan su mai da ita, kuma kas su mai da ita haka, su ɗan yi mata alama. Dan Allah za ta yadda ta gangaro gida akan wannan sharaɗin? Kun ga ba za ta abin nan ba. Fa qultu, sai na ce, ya rasulullahi, a akhbirni an alwudu, ba ni labari akan alwala. Qala, sai ta asbigil wudu'a, ka cika alwala, wa khallil bayna al asabi, sannan ka tsattafe tsakanin yan yatsu, wa baligi filistin shaqi, ka sannan ka kai makura gurin shaƙa ruwa da fyacewa, illa an takuna sa'iman, sai dai idan kana azumi. Ba a so a yi mubalaga, wuce gona da iri, saboda kada ya zo ya wucewa mutum a ina, a makogoro, a samu matsala. Kuna ganewa? To da wannan ruwa ne ko mota ce? So da wannan na ku fahimci matsala ta bawa na shawara ya saki matarsa, ba kowanne lokaci ake kai wannan matakin. Sai ka duba indin matakan da za a ba a baya an bi. Yasa ni ba yadda za a yi kafin in ce wani ya saki matarsa, to sai dai idan abu ya ƙure. Dan wasu in kaga sun ɗibo rigimar su, in sun zo ƙyale su, ba rabuwa suke so su yi ba, shawara suke so a ba su. Inda ni nan gurin akwai wacce mijinta ya zo, na taɓa baki labari, ke kina gidan nan kafin ki ban nan. Wata rana da daddare wajen ƙarfe 10 kawai na ga wata ta shigo gidan nan da gora. Ita ma sai da ta tsorata. Ashe mijin matan ne isa mai ta imam maka mata goron nan. Goron nan ta daɗe a laburarin. Kuma na kira shi ya zo, na ce mai, kai, matan nan ta zo ta ce ga goron nan ka daddake ta da ya ce wallahi malam da gaske ne na bubbuga mata goron nan. Kuma wallahi ko jaki aka buga da goron nan, wallahi an zalunce shi, ballantana ɗan adam. Amma wallahi haka ya ce, da gaske ne malam, wallahi na mammaka mata goron nan. Da ta samu ta za ta fice ta tsero ta zo ta kawo ƙara nan, shine Allah ya taimake ta sai ta yi awon gaba da goron, sai ta taho min da ita nan a matsayin shaida. Amma ba ko da ya bubbuga mata gora suka zo nan fa, ba fa rabuwa take buƙatar su yi ba. Saboda haka da aka zo na ce me ya faru, sai ta ce ta yi bayanin abin da ya faru, shi ma sai ya bayani, sai ce fita take babu izinin shi. Ya yi ta bari ta ƙi bari, shi yasa shi kuma ya mamaka mata goron nan. Kuma sun koma sun ci gaba da zaman su. Ina ganin daga sanda suka yi wannan rikicin, bayan sun koma, ina ganin ta sake haihuwar 'ya'ya huɗu tare da shi. Kuma dan ya bubbuga mata gora ba a rabu ba.
Gora ta amfani? A malama, ya za mu ga mutum gora? Wallahi. A ba malama, ya za a buga mutum gora sai ka ce jaki, saboda Allah. Babu min sifatil mar'atil muslima, babun da ke magana daga cikin siffar mace musulma, i'anati zawjiha, taimakon mijinta, alal khairi, akan alkhairi. An Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anha qalat annaha qalat, na Aisha ta ce, awwalu ma budi'a bihi Rasulullahi, farkon abin da aka farawa annabi da shi, min alwahyi, na wahayi, shine ar-ru'ya as-salihah, mafarki na gaskiya, fin naumi, a cikin bacci. Fakana, manzon Allah ya kasance, la yara ru'ya, bai ganin mafarki da daddare, illa ja'at misla falaki subhi, face sai abin ya zo ya tabbata kaman yadda gari ke wayewa. Wato lokacin da wahayi zai fara zuwa wa annabi, farkon abin da ya fara zuwa a matsayin muqaddima shine mafarki. Saboda haka in annabi ya mafarki gab da zai zama annabi, sai ya zamanto duk abin da ya gani a mafarki, in gari ya waye, yadda ya ga abin a mafarki haka abin ke faruwa. To kuma kar ku manta cewa su annabawa mafarkin su dama idan sun yi gaskiya ne. Kuna ganewa? Saboda bambancin annabawa da ragowar mutane, idan suka kwanta idanun kawai ke yin bacci, zuciyar ba ta bacci. Amma raguwar mutane wanda ba su ba, da idan da zuciyar da koma ma bacci yake. Thumma hubbiba ilayhi al-khala, sannan sai aka sa annabi yana son ya keɓanta shi kaɗai. Wa kana yakhlu bi ghar hira'in, annabi yakan je ya keɓanta a kogon Hira. Fa yatahannasu fihi, kalman at-tahannus yana ɗaukan zunubi, shi yasa sai suka yi sauri suka yi abin da ake ce masa idraji. Sai ya ce wa huwa ta'abbu, shine annabi yana zuwa je ya bauta al-layaliya zawatil adadi, wasu darare ma abuta adadi, qabla an yanzu a ila ahlihi, gabanin ya dawo ya ciranti ya dawo wajen iyalansa. To wannan ibadar da yake zuwa ya je ba wata ibada ba ne muayyana da wata kaifiya, wace yana yin sallah, a'a, kawai zuwan da yake yana tunani akan lamarin Allah da yadda society ya koma. Ga gumaka guda wajen 360 da wani abu adadin shekara ana bauta musu, kuma an ce addini ne. To tunanin da yake akan Allah da lamarin Allah shine bautar da annabi yake, amma ba zuwa yake ba yana yin wata bauta. Kuna ganewa? To sai wa ya tazawwadu lidhalika, kuma yakan yi guziri saboda haka. Abin da zai baku mamaki, wannan kogon Hiran fa da ake magana fa, hawansa fa in zaka hau da kafa wallahi kusan tafiyar awa 3 ce tsakanin hawa da sauka, tun da gangara ya fi sauri. Wallahi mutum sai ya wajen awa 5 kafin ya hau ya sauko. Inda ni dai na je na ga ana hawa, na tsaya na kalle daga nesa, na ce to ba lokaci, lokaci ya ƙure. Yaushe nake da lokacin da zan hau dutse awa 5 in je in sako? Na ce ba lokaci, mu ƙara wuta kawai. Na iya tsaya daga inda zan hango masu hawa na hawa, na ce mi gaba. An gane? Thumma yarju ila Khadijata, sannan sai ya dawo wajen Nana Khadija, fa ya tazawwudu, sai ya ƙara yin guzuri li misliha, ga irin waccan tafiyar. Haka yake, zai je wannan wajen ya zauna yana ta tunani. Ta ku kalli tafiyar hawa dutsen da kuma sauka dutsen. Idan guziri ya ƙare, ya sake sakkowa, ya sake ɗaukan wani ya koma. Yana yin wannan ne hatta ja'ahu al-haqq, har sai da gaskiya ta zo wa annabi, wa huwa fi gari Hira, in yana kogon Hira. Fa ja'ahu al-malaku, sai mala'ika izo isa ma annabi. Fa qala, sai ya ce masa iqra, ikaratu. Qala, sai manzon Allah ya ce masa, wato ma ana bi qari, inni ba mai karatu ba ne. Qala, sai ya ce fa akhadani, sai mala'ika ya kama ni, fa gattani, ya matse ni, hatta balaga minni al-jahd, har sai da naji na kai makura wajen wahala. Thumma arsalani, sannan ya sake ni. Thumma wato fa qala, ya sake ce iqra, ikaratu. Qultu, na sake ce masa ma ana bi qari'in, kwata kwata ni ba mai karatu ba ne. Fa akhadani, ya sake kama ni, fa gattani asana, ya matse ni karo na biyu, hatta balaga minni al-jahd, har sai da naji na kai makura gurin wahala. Thumma arsalani, sannan ya sake ni.
Faqala, sai ya ce ikra, ikaratu. Fa qultu, manzon Allah ya sake ce masa, ma ana biqari, inni ba mai karatu ba ne. Fa akadani, manzon Allah ya kama ni, fa gaddani as-salisa, imatsi ne karo na uku. Thumma arsalani, sannan ya sake ni. Faqala, sai ya ce ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. To kai karatu da sunan Ubangijinka wanda yayi mi, wanda ya halitta. Khalaqal insana min alaq, wanda ya halitta dan adam daga gudan jini. Iqra'a, kai karatu, wa rabbukal akram, Ubangijinka yafi kowa karamci. Iqra wa rabbukal akram. Faraja'a biha Rasulullah yarjifu fu'adu. To daga nan ne sai manzon Allah ya dawo gida, zuciyarsa na bugawa. Fadakala ala Khadija bint Khuwailid radiyallahu anha, sai ya shiga gurinta. Shine i'ana din da malama take so ta nuna muku cewa ku fahimci lokacin da duk kuka fahimci mazajenku suna cikin wata matsala, zuwa ya kamata ku ƙara musu matsala ko solution ya kamata ku nemo? Na fa faɗa muku a nan gurin takararan wa miraran, na ce muku wannan tunanin naku ku ajiye shi. Namiji fa bai kula da kuwa fa, kula da wa? Kula da shi ake. In kuka ci gaba da zaunawa kuna jiran wai namiji zai kula da ku, a wallahi tallahi kuna da aiki kuwa. Kuna ganewa? To da annabi ya dawo, faƙala, sai ya ce zammiluni, zammiluni, ku lulluɓe ni. Ai dalilin da yasa Allah ya saukar da sura ya ayyuhal muzammil ko da kuma ya ayyuhal muddathir, duka kowanne yana ɗauke da ma'anan wanda ya lulluɓa da mayafi. Fa zammaluhu, sai suka lulluɓe annabi, hatta zahaba anhu ar-ra'u, har sai da damuwar da annabi ya ji ya shiga ciki ya tafi. Wannan kalmar ar-ra'u tsoro take nufi, kamar yadda can Allah ya ce falamma zahaba an Ibrahim ar-ra'u. Fa qala li Khadijata, sai annabi ya ce wa Nana Khadija, wa akbara hal khabar, sai ya bata labarin abin da ya gani. To inda yake zuwa kogon Hira, tunda tana taimakawa ta bashi guzuri ya tafi, ya je ga fa abin da ya ci karo da shi. Ya ce mata laqad khashitu ala nafsi, ina jin tsoro a kaina, ban san me zai faru ba. Rana ɗaya haka kawai ku ci karo da mala'ika ya matse ka. Da wannan ne malamai suka ce wallahi ba a yin karatu sai an sha wahala. Yawa, duk wanda ya ce muku akwai maganin karatu to ƙarya yake yi, ku rabu da shi. Wallahi karatu bai da magani sai an yi. Yawa, amma bindiga ce yanzu da ake ba mutane magani sai a ce ga maganin bindiga. Eh, faqala Khadijatu, sai na Khadija ce kalla wallahi, a'a, ina rantsuwa da Allah, ma yukhzika Allahu abadan, har abada Allah ba zai wulaƙanta ka ba, saboda innaka latasilur rahim, kana sadar da zumunci, wa tahmilul kal, kana ɗaukan nauyin wanda ba wanda zai ɗauki nauyinsa, wa taksibul ma'adu, abin da ake buƙatar na amfani a samar da shi cikin mutane babu, kakan tashi kai aiki ka samar da shi, wa taqrid dayfa, kana girmama baƙo, wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, wanda ya shiga cikin matsala aka rasa wanda zai tashi ya karɓo mai haƙƙinsa an danne, kakan tashi ka shiga ka fita ka ga sai an dawo da mai haƙƙi haƙƙinsa. Kun ga wayannan kalmomin da take faɗa lokacin da annabi ya samu kansa cikin damuwa, kalmomi ne da take faɗa na bari ta bashi ƙwarin gwiwa, ya za a yi ta kwantar mai da hankali. Ko kuma yanzu mazajen ku sai su ɗebo bala'i a waje, sai su shigo da shi cikin gida, ba ku sanya suka shigo ba. Suna shigowa cikin gida, ku kuma sai ku ƙara musu bala'i. Shi yasa gidajen naku sai a yi ta bala'i. Ko ba abin da ake fama da shi ba kenan. Namiji ya fita da safe, ya je sai yamma ya dawo, da ya dawo baki san da ya tafi da safe, wataƙila ma a inda ya tafi wani gurin haddan bayan yi da shi, baki sanya aka ya dawo gida ba. Yana zuwa ya dawo gida sai ke tari tsini, sai ke ma ki hau, shikenan sai a cike ki da tsinin da ya kwaso. Abin da ake yi kenan. Dan haka sai ta faɗi wannan. Bayan da ta faɗawa annabi wa'annan maganganu don ta kwantar mai da hankali ta nemo solution. Nawa ne yanzu da Allah in namiji ya shiga matsala, maimakon matan su yi tunanin me solution, su za su ƙara mai bala'i. Bala'in da ya tarar a gida ma ya fi na waje da ya baro. Tsakaninku da Allah ana yi ko ba yi? Ana yi. Eh, to bayan wannan ta faɗi wa'annan abubuwan da annabi, fantalaqat bihi Khadijatu, sai ta ɗauki solution na biyu, sai ta ce wa annabi ya tashi su tafi, hatta atat bihi Waraqata bin Nawfal bin Asad, Sai suka tafi wajen Warqa bin Asad bin Abdul Uzza ibn ammi Khadija, wa kana mar'an, mutum ne da qad tanassara fil jahiliya. Me ma'anan tanassara? Larabawa da suke bautar gunki ba su da alaka da kowane addini, amma an samu ɗaiɗaikun su wanda suka koyi karatun Injila, shine tanassara fil jahiliya. Wa kana yaktubu al-kitab al-ibraniya, yana rubuta littafin Injila da wancan yare na Ibraniyanci da ya sauka. An gane? Fa yaktubu min al-injili bil ibraniyati ma sha Allahu an yaktuba, yana iya rubuta Injila da yaren Ibrananci abin da Allah ya so ya rubuta. Sai ta ɗauke shi ta ce su tafi. Wa kana shekan kabiran qad amiya, ko da aka je aka same shi dattijo ne, shekaru sun ja, ya ma riga ya makance. Kun ga bayan maganganun da ta faɗa, saboda nemo mafita kuma sai ta ce wa Annabi ya tashi su tafi wajen Warqata bin Nawfal. Saboda haka ku gane cewa akwai aiki a kanku, ba haka kawai ake yi ba. Saboda haka kowace mace ta koma gida kawai ba ta yi abin da ya kamata ba, kuma tana so sai ta samu abin da ya kamata. Lala ina zai yi? To shine to ita na da Khadijan da kuke ta jin ana ta faɗarta, ana ba da misali da ita, ku duba ku ganin irin abin da ta wa Annabi kafin ta samu sakamakon da Annabi ya mata. Ku duba da kyau ku gani mana. To faqalat lahu Khadijatu, sai na Khadija tace mata: yabna am, ya kai dan amina, isma min ibn akika, ka saurara daga dan wajen dan dan uwanka. Faqala lahu Warqatu, sai Warqa ya ce masa: yabna akhi, ma tara, ma za tara? Yace masa: ya kai dan dan uwana, mai ka gani ne? An gane? Fa akbarahu Rasulullahi khabara ma ra'a, sai manzo Allah ya bashi labarin abin da ya gani. Fa qala lahu Waraqatu, sai Warqa ya ce masa: hada namusul ladhi nazzala Allahu ala Musa. Ai wannan da ka gani dan saƙon da yake zuwa ma Annabi Musa ne izo maka. Kun ga ta nemo solution na biyu, tunda shi yana da alaka da ilimin wani littafi, sai faɗa wa Annabi cewa kakka damu, wani abin da ka gani ba wani abu ba ne, mala'ika ne na Allah wanda ke zuwa ya kawo mu annabawa sako, shi ya fara zuwa maka. To sai ya ce: ya laitani fiha jaz'an, kaitu ina ma a ce ina matashi a cikin garin Makka, laitani akunu hayyan, ina ma a ce ina da rai, idh yukhrijuka qaumuka, lokacin da mutanenka za su fitar da kai daga garin nan su kore ka. Fa qala Rasulullahi, sai manzon Allah ya kalli Warqa sai ya ce masa: aw mukhrijiyahum, yanzu mutane za su iya korata a garin nan bayan saboda yadda da ni ma Aminu ake ce mu? Shi ya karanta a wa'incan littattafan, ya fahimci sunnar Allah a doron ƙasa, ba fa za ka zo da addini ba ko da mutane lafiya ba. Shi yasa ya ce: awa mukhrijiyahum, yanzu za su kore ni? Qala, sai ya ce: na'am, eh haka ne. Sai ya ce: bari in faɗa maka, kadilam ya atarajulun qattun, babu wani mutum zai zo da ɗai bi misli ma ita bihi, da irin abin da ka zo da shi daga wajen Allah, illa udiya, face wallahi sai an yi gaba da shi. Wa in yudrikni yawmuka, da Allah zai riskar da ni kwanakin da zaka fara da'awa, ansurka nazaran mu'azzara, sai na taimake ka tarmako na karfafawa. Thumma lam yashin Waraqata an tufiya, sannan daga nan Warqata bai ɗauki dogon lokaci ba ya rasu. Wa fatara wahayu, sannan sai wahayi ya yi, sai wahayi ya yanke. To kowace sai ta koma gidanta ta caja kanta tsakaninta da Allah. Idan mijinta ya shiga matsala, farko zaunawa take ta yi tunanin meye solution, ta nemo mafita, ko rigima da hayaniya aka fi. Na sha faɗa nake cewa wani lokaci mata ko samun mazajensu suka yi sun je sun shiga abin da bai kamata ba, to su tsaya su yi tunanin me ya haifar da matsalar da ta samu mazajen suka je suka shiga abin da bai kamata ba. So da yawa maza sukan shiga cikin wani hali da yanayi, kuma wallahi tallahi ba laifinsu ba ne. An gane kuwa? Ina ganin kamar ba a gane ba, ba kwa tare da ni. Ba laifinsu ba ne. Eh? Tunda wasu matan a cikin ku haka Allah ya yi su shedanu ne. Eh? In wata ta hango wani tana so, musamman idan a ce ta faɗa ma ƴar uwarta, saƙo ya je ma wancan a ce ta ce wance tana son mijin wance. Su kuma wasu saboda rashin fiƙihu da rashin dabara sai ta faɗi maganganu da masu nauyi sai ya koma ma kunnen wancan. Daga nan ita kuma sai ta ce ta rantse da Allah in za ta tafi tsirara Ita kuma sai ta aure shi ko sai ta yi alaƙa da shi, sai ta ga abin da zai faru. Da Allah, ana yin haka ko ba yi? Ana yi. Eh? Allah ya kiyaye. So saboda haka, Malabu, muna da lokaci kuwa? To yanzu wannan hadisi, duk da ba lokaci, akwai fa'idoji masu yawa a cikin shi, amma ku kalli alaƙar hadisin da babu. Yanzu na farko, kun ga ya nuna mana cewa shi yasa al-Allamatul Usaimin da ya zo yana sharhin Bukhari, da ya zo kan wannan hadisin, sai ce a gurinsa shi kakaf a duk duniya wacce ta fara karɓar musulunci na Khadija. Kun ji ɗaya? Wannan ajiye maganin cewa ko a cikin mata ko a'a, wannan kuma ita ce magana ta gaskiya. Saboda wannan kadiyar, sanda aka wa annabi wahayi ya tafi gida, ba kuwa daga ita sewa sai shi ɗaya kenan. Sannan ya ce mutum na biyu shine Warqata bin Nawfal, shine mutum na biyu. Shi sayyidina Abubakar da aka fito waje ne, sanda annabi zai fara kiran to a waje kuma duk duniya sai na Abubakar ya riga kuwa musulunta. Kuna ganewa? Saboda haka wacce ta fara musulunta a duniya ita ce wa? Sannan sai wa? Warqata bin Nawfal, sannan sai sayyidina Abubakar. Da su wa'annan sun karɓi musulunci tun annabi yana annabi ne. Fitowar sai fara da'awa a waje, wannan ya taka promotion ɗin bayan kasancewarsa annabi ne, sannan kuma manzo ne, zai isar da saƙon Allah ne. To in ba ku manta ba, da aka kawo wannan hadisin ne, to hadisi na biyu, wata rana annabi ya fito cikin garin Makka kawai yana tafiya. Ya ce isa sami'tu sautan mina sama, sai na ji wani sauti daga sama kawai. Ya ce farafatu basari, sai na ɗaga idona. Ya ce fa'idal malakul ladhi ja'ani bi hira'in, sai ga mala'ikan nan da ya same ni a kogon Hira, sai ga shi na gan shi jalisun alal kursi baina sama'i wal ardi, yana zaune akan kujera tsakanin sama da ƙasa. Mala'ikan da ya same shi a kogon Hira, ya ce to daga nan faru iftu, da aka tsoratar da ni sai na dawo gida, sai na ce mata zammiluni, a lulluɓe ni, lulluɓe ni. To bayan ta lulluɓe annabi yana cikin mayafin ne, sai aka ce masa ya ayyuhal muddathir qum fa anzir, ya kai wanda ka lulluɓa da mayafi, ba lulluɓa, tashi, wa'azi zaka fara yi. To lokacin da ya zo ya fara wa'azin ne a waje, kuma Allah sai ya ce wa anzir ashiratakal aqrabina, yan uwanka na kusa zaka farawa. To da annabi ya fara yin wa'azin, sai ya zamanto wanda ya fara musulunta a waje shine wa? Na sa alam ne, sai ka kashe alam ɗin nan, in ba haka ba zai dame mu duk da lokacin yayi. Sai da shi ba kira ba ne, alam ne. An gane? So wannan shine abin da ya faru, shi ya fara musulunta a waje. Saboda haka ku riƙe, yana cikin tambayar da wata rana zan yi, kuma zan ba da kyauta. Ko kuma ya kamata mu dawo kan wannan tsarin. Bari mu tsaya a nan. Malama, mu tsaya nan ku. Amma dai ya kamata gaskiya, mu dai yau muna nan da wuri, ku ne ba ku zo ba. Saboda ba ku da tabbacin zan zo karatu ko zan zo ba ko? Eh? Waye? Warqata ba ku san yana ciki ba? A ina, ai ya riski annaba ne. Eh. Ya riƙi saƙon, ai shi yasa har ya faɗa cewa in yudrikni yawmuka, dalilin ka zai da na taimake ka, taimaka na ƙarfafa. Me tambaye? Eh? A tambaye kawai zaki, ba wata ce zaki ce ba. Eh. Ina? Eh to gaskiya in ne ba nesa take ba, tana kusa, za ta iya zuwa. Amma in nesa take, in tana kusa ne ba matsala, za ta iya zuwa, amma in nesa take kar ta zo. In nesa kusa take ba matsala. Eh? Yawa, ta kaba dan mace na ta kaba, in fita ta zama ta lalura, to wannan ana iya yi ba matsala. Amma a ninke mace a ɗaki a ce daga nan shikenan, a wannan kuma ba daidai ba ne. An gane? Sai mai kuma? Alaikum assalam.
To, kin ji wani malamin, kin san malaman ne yanzu yawa ne da su fa.
Lokacin da Annabi ya fita aka yi sallar ruwa, Allah bai ba da ruwa. Sai da wani mutum ya zo wucewa. Sai ya zo wucewa, sai ya ce ma ake sallar ruwa, sai ya ɗaga hannu sai ya ce wai yau Allah dole ka yi ruwa.
To.
Wai bayan ya tafi sai Annabi ya ce wai irin waɗannan mutane sun faɗa abu Allah yana farar da su. Ni gaskiya kai na ya buɗe. A zamanin Annabi har Annabi bai yi addu'a ba, ya har wani ya zo ya
To, wallahi malam, ai yadda kika tunda kika ce wani malami ne na kira, shikenan a tafi kai a wani malami ne. Abinda ne ya san Annabi ya ce rubba ashi asa a gabara. Sau da yawa kana iya ganin mutum kare na kamar sa, ka gan shi gashi da gizo da ƙura, amma da zai rantse da Allah akan wani abu sai Allah ya barrantar da shi. To akwai irin wannan, kin gane? Ko ba lokacin da ba ruwa ba ne, inda zai rantse da Allah ya ce sai an yi ruwa, kuma Allah ba zai wulaƙanta shi ba sai an yi. To inda ma haka ya faɗa, to a iya faɗar wannan. Amma ya ce Annabi ya je ba a yi ba sai da shi ya abin nan, to kuma kin ga ai wace isa yake da ita a wajen Allah wanda shi ya isan ya sa Allah ya yi, Annabi bai da wannan isan. Allah ya sa mu dace. Kama akwai hadari fa ko? Eh? To shikenan, tunda akwai hadari bari mu takaita ana. Assalamu alaikum.